Idan ka ji Kirista ya magana Shema, kamar Musulmi ne ya maganar kalmar shahada, kamar a ce tauhidi abu ɗaya, ko ba haka ba? Abinda muke tunani shine kamar yadda kuka yi magana tsakaninka da ɗan uwana ɗazu, magana ake cewar abin maganar da Yesu ya koyar tabbatar da Allah ɗaya, haka ne ko? Idan ka duba a Deuteronomy chapter 6 verse 4, Musa ya magana Shema. Idan ka duba a Mark 12:29, Yesu ya yi magana Shema. Kuma saboda a ɗaure da kaga Bible da aka zo duk ana canza yarurruka, amma saboda a ɗaure ta, ko da aka zo canza Bible wannan ɗin, sai da aka sa shi da yaren Hebrew, da yaren Annabi Musa, sai da aka sa shi a ciki. Abin nufi a nan gurin tana da ma'ana. Yanzu kai ka yi da wannan Shema, Shema, Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Ka yarda da wannan kalma?
Na yarda da shi, na ce maka ma yanzu a shekara 300
Na gode. Na gode, na yarda, na yarda.
Kristoci duniya sun taru sun ce kalma na farko da suka fara shine "I believe in one God."
To, na gode.
Na ba da gaskiya.
To, wane ne yanzu?
Wannan abun shekara ya ce.
To, yanzu dan ka fahimtar da mutanen duniya.
Ba sabo abu bane.
To, yanzu dan ka Dan ka fahimtar da mutane, kowa ya fahimta.
Mun maimaita ai.
Wane ne wannan Allah? Wane ne wannan Allah ɗayan?
Shi Allah ɗaya.
Allah ɗayan.
Shi sunansa kenan ke nufi?
Ka dai fahimce ni, wane ne Allah ɗayan?
Allah ɗaya ne.
Eh, wane ne?
The Almighty God, Yahweh. Allah ɗaya ne.
Yahweh.
Yahweh is Allah.
Thank you very much. Yahweh shine Allah ɗaya. To, Yesu ba Allah bane kenan?
In ji ka ba.
A'a, ai kai ka faɗa yanzu. Ai Yesu ba Yahweh bane. Yahweh ba Yesu Eh.
Shi mene? Shi mene?
Na'am. Shi Yesu ne.
Shi mene? Shi Yesu ne?
Kalmar Yahweh ma a Sabon Alƙawari kwata kwata babu ita.
Shi
Tunda Yesu ya zo bai taɓa magana ba kalmar Yahweh a cikin littafin.
Eh, cikin Old Testament da ka karanta, ka gani kalmar Yahweh a cikin?
Eh.
Eh?
To, yanzu misali Na ga Yahweh a Tsohon Alƙawari.
Ka gan shi?
Amma tana magana Allah ɗaya ne, shi Allah.
Eh, ka gan shi? Shi Yahweh ɗin, ka gan wannan kalmar Yahweh a cikin Old Testament?
Eh.
To, bari in gaya maka abin da a ina ne ka gan shi.
Ai gurare da dama.
To, bari in gaya maka abin da kake gani. Kana gani Adonai, which means the Lord. Yahudawa a zamanin su suna tsoron kira sunan Yahweh. Tsoron rubuta ma. Ka fahimta? Shi yasa za gani from Genesis to the end of the Old Testament ba su cika so su rubuta wannan sunan ba. They believe the name is too sacred. Ya yi ƙarfi da yawa, ba za a yi rubuta. Sai su rubuta Adonai. Shi bayanin da na yi ɗazu, na gama bayani.
To, na fahimta. Yanzu ka gama bayani. To, shikenan, ba damuwa. Yanzu a Na gane da yanzu dai yanzu shi Yesu shine Adonai da shine Yahweh kenan.
Tambayan da kake Allah ɗaya ce. Allah ɗaya ne.
Na gane.
Allah shine Uba, shine Ɗa, shine Ruhu Mai Tsarki. Ba wanda ya fi ɗan wansa, ba da ƙani, ba da dangi, ba da komai. Allah ɗaya ne.
Na yadda, ina ji. Na gane.
So amma in baka gane Trinity ɗin ba, ni na yi ya ƙoƙari na. In baka gane ba, na yi ƙoƙari.
Wasu dogara ji kai yanzu ai A malami kake nan.
Baran saka dole. Don already ka riga ka yi believe cewa ba daidai ba ne.
A'a. Yanzu kai malami.
Da na faɗa ba za ka yi da ba.
Bayan ni yanzu kaga akwai waya, akwai mutane da ke kallo a duniya da yawa, ka gane? Kuma kai babban malami ne a A'a, ai kai ne ba za ka faɗa ba, babban malami ne, kuma kullum ƙoƙari kake ka fahimtar da mutanen duniya su fahimci addini, ko ba haka ba?
Ni yaro In sun yarda ba.
A'a, a hankali za su fahimta. Yanzu misali, tunda muna magana ne na Allah ɗaya, ko ba haka bane ba? Eh, muna magana ne na Allah ɗaya, ko ba haka ba? Yanzu abin da nake so in fahimta shine, shi Allah nan guda ɗaya, a wani Allah ne ya mutu a cross, wani ne bai mutu ba?
Tambayan ka ba daidai ba ne.
Ba ma ansa dai.
Allah ba zai iya mutuwa ba ne ai.
To, wane ne ya mutu a cross?
Saurare ne.
Eh.
Allah baya da mutuwa ai. Baya da farko, baya da ƙarshe, baya da mutuwa, baya da dangi, baya da ƙani. Wani bayani ne zaka sai zan sake maka? Wanda ya mutu a cross, the person, mutumin da ake kira Jesu Christ. Na gaya maka yana da, saurare ne, shi yana da dual nature, yana da divinity, yana da humanity.
Ya mutu
Har na ce maka bayanin da yake yi a Bible, wani bayanin ka ji shi ma ka san wannan ba mutum yake magana ba.
To, ai kai nake saurare ban san.
You see, John chapter 9 da John chapter 10, ka je ka karanta da kyau mana.
Akwai inda ya warkar da a blind man. Mutumin nan came down before him and knelt down and worshipped him. Ya ce, "For this purpose I have come to the world, that those who see will no longer be seen."
To yanzu shine Allah kenan.
So, so abinda nake so ka fahimta, Yesu Almasihu ya mutu a gicciye, definitely.
Shine
Shi mutum ne ya mutu. Dual nature, dual nature da me zan kwatanta? Yana da divinity, yana da humanity.
Allah ya taimaki pastor.
Shi Allah baya jin yunwa, ba zai nema wani abu ba. Amma Yesu mutum, dan Allah, dan mutum, dan mutum ɗin nan zai ci abinci, zai yawo, zai mutu.
Pastor, sanda ya mutu dai ba Allah ne ya mutu ba kenan.
Na ce to yanzu abin da nake so da kai, ni bayanin nan, I've finished it and I think I'm done.
To shi.
I've told you that Jesus Christ, shin Yesu Kristi, abin da nake so as homework to you, ka je ka duba kalmomi. In kana so zan kawo maka bayanin da ya yi a duniya, kalmomin da ya yi, kai da kanka ka je ka zauna. Shin mutum zai yi wannan abun, wani abun da yake faɗa?
Pastor, zan je.
Ya ce, "I will raise you up on the last day." Mutum zai yi wannan abun? Ya ce, ni zan tashe ka, ni da kaina zan tashe ka.
Shiwa?
Mutum zai isa wannan?
A waye ce zai tashi wani?
Shi Yesu Kristi.
Ya ce zai tashi.
John chapter 11 verse 25, ka je ka karanta.
To Ya ka ji.
Ya ce, "I will raise you up on the last day." Ya ce, I'm going, zaka ina son baka bayani. Ya ce zan je yi gini, in na gama gini zan zo ɗauke kan kai ka.
To ai da ka ji, da ka ji, kana ji, shi magana da yake zai zo ya tafi da mutane ne. Amma shi yanzu idan shi ne zai tada matattu, da ya mutu shi ya tada kanshi ko tada shi aka yi a Bible?
Shi Ya ce, saurare ni, a Bible shi willing, you see, I want you to understand.
A Bible. A'a, Wa ya tada shi?
wanda ya mutu.
Ya tada kanshi a Bible?
Saurare ni, ka gane ko?
Ana taimaki pastor.
Wanda ya mutu shine dan mutum Yesu, shine wanda ya mutu.
Eh, to wa ya tada shi?
Shi ya ce, "I will willingly lay my life and I will willingly take it up."
Eh, na ce wa ya tada shi?
The Spirit of God raised him up.
Amma ba shi ya tada kanshi ba.
Amma amma ka san dai wanda ya mutu.
Allah uba ne ya tada Eh, amma an ce ya mutu, Allah ya tada shi a To ai ni na so ka gane, pastor, ko in mun samu lokaci muna yin wani abun dan mu fahimci juna ne.
Shi mutum da ya mutu, mutum zai mutu. Na gane.
In ka koma gida, pastor, kai ma ka tsaya ka natsu, ka duba maganganun da muka yi da kai, ka duba maganganun da Asha kai, mu ma za mu duba naka.
Sannan ka je Sannan ka je ka karanta kalmomin Yesu duka.
Fatan mu.
In kana so zan kawo maka shi in bulk. Ka duba kai da kanka, mutum shi duk kalman da Yesu Almasihu ya faɗa a Bible, ba annabi da ya taɓa faɗa.
Kamar wace?
Ba annabin da ya riga shi wanda ya faɗa.
Kamar wace kalma?
Bayansa ba annabi da ya zo ya faɗa.
Kamar wace?
Na farko ya ce, "I am the truth, the life and the way."
Ai wannan kalmar mun ya ba mu da matsala da ita.
Sannan na biyu ya ce, "I will raise you up on the last day." Ni zan tayar da matattu. Sannan na dakata, ina son kai ka kaɗan kaɗan.
Gama.
Sannan akwai inda ya ce ni I'm building a mansion, I will take it to myself. Ni da kai na zan zo ɗauke ka. Sannan ya ce ƙarshen sama, the Son of Man will come and judge the earth. Zan raba kashi biyu. So kalmomin nan ka je ka duba ka gani, shin shi wani annabi zai yi wannan kalma?
To na yarda. Yanzu misali ɗaya.
Shi wani ɗan mutum ne zai yi wannan kalma?
Yanzu A Revelation ɗin inda yake tada mutane, ai yayi magana, yace, "If you overcome, if you overcome, I will make you a pillar in my God temple."
Bai da wannan.
In my God temple. A lahira ba ka san Revelation magana yake a lahira yake magana. Yace, "If you overcome, I will make you a pillar in my God temple."
Show me the verse.
Thank you very much.
Okay.
Kuna da minti 5.
So,
To, a kuli Allah, wani dan duba mashi, ina so ɗauko ne saboda ba zan bayani.
Baka da wani tambayoyi, ina ganin.
Eh, wani mu karasa da Allah, sai ka ce kana sa wannan ne.
In ka san chapter.
Eh, shi nake son ɗauko yanzu a nan. A san ban da gilas ba zan iya duba wannan bari yanzu. So nake ɗauko maka a waya. Allah, wani duba mun shi mana.
Ka ga shi chapter.
Revelation chapter wanda yake faɗi, "I will make you," wanda ya faɗi go Allah sau huɗu a lahira, ya ce, "If you overcome, I will make you a pillar in my God temple, and I will make," a wannan Eh, ina son ɗauka da Allah, sorry.
Faɗa chapter kawai.
Okay, ina ga Revelation 3 ne.
Okay, karanta.
Chapter 12.
Okay.
Revelation 3 chapter 12. Allah a san idan nawa ne sai a hankali. Revelation 3 chapter 12. Eh, yawa, sai da ya kira Allah sau huɗu, ina son buɗe mai ne.
Karanta, karanta.
Revelation number chapter 3 verse 12 ne. Yawa, to ina za.
Karanta shi, karanta shi openly.
Revelation chapter 3 verse
12, 12 ko 12 ya ce?
12, ina zuwa. To ina zuwa, ko za ka karanta mana?
Karanta, ba kuma.
Ya ce, "Him who overcome," wato kamar duk wanda ya nasara, Yesu ke magana wannan a lahira. Ya ce, I will make him a pillar in the temple of my God." Wato zan mai da shi ginshiki a cikin haikalin Ubangiji na. Haka ne ko? Ginshiki a haikalin Ubangiji na. Aha, temple of my God. Never again will he leave it. Yace har abada ba zai bar gurin ba. I will write on his name my God. I will write on his, sorry, I will write on him in the name of my God. I will write on him the name of my God. Zan rubuta mashi sunan Allah na. Kaga kira Allah sau biyu, shi Yesu kenan. Yaha, yace I will, of my God. Sorry, Allah, ka san ido na bai da kyau, ku haƙuri.
Okay.
And the name of the city of, bari karanto ma aka zai fi. Yace, "Him who overcome," shi duk wanda ya nasara, I will make him a pillar in the temple of my God. Zan mai da shi ginshiki a cikin haikalin Ubangiji na. Kaga ya ce Allah na. Ya ce never, never will he go out, ya ce, from it. Ya ce ba zai taɓa fita daga ciki ba. Ya ce, I will write the name of my God, I will write on him the name of my God. Zan rubuta mashi sunan Ubangiji na, and the name of the city of my God, da sunan birnin Ubangiji na, the New Jerusalem, wato sabon Jerusalem, the New Jerusalem which is coming down from heaven, wanda zai sauko daga sama. Masu karanta zuwa daga from my God, sorry, shi ma ce daga Allah na. Sai da ya kira Allah, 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 Allah so huɗu a wannan verse din.
Okay.
Eh?
Kuma yana cewa my God.
Ya ce a ƙarshe kuma sai ya ce, "I will write and I will also write my new name." Kaga ya bambanta sunan shi da sunan Allah. Yanzu anan gurin shi Yesu da kanshi a lahira yake wannan magana, ya bambanta Allah da shi directly, kuma yadda ya fara "My God, my God, my God", sai da ya har so huɗu yana cewa "my God" a wannan aya. To yanzu me zaka gani akan wannan, kamar ya?
Sauran, aha. Wannan Revelation da ka karanta ɗin nan, akwai inda ka karanta inda ya ce, "I am the Alpha and Omega"?
Ba ni
Ka karanta? Ka gani ko baka Ina so I want to
To ai yanzu an sa wannan nake da kai da vatin ɗina.
Ina zuwa ai. Saurare ni mana. Ka karanta inda ya ce, "I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end"? Ka gani shi a Bible, a Revelation?
Na gani. Kaka damu, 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 kaka damu. Yanzu kan mu ɗauki dogon lokaci ne. Allah ne, magana Allah ce, magana Allah ce. Yanzu ya bani ansa wannan zai kautar da mu. Fasto, an samu wannan kakko kalli.
1
Kai, oga fasto, kakku ɗauke kan mu sauka daga wannan. Yanzu wannan magana ka yarda da ita, fasto? Da Allah ku mana.
Jama'a, dan minti ɗaya, dan minti ɗaya. Muna ran I said we are rounding up.
We are rounding up now, we are rounding up, pastor.
So tambayan ka shine me yanzu?
Yanzu abin da nake magana, idan har Yesu ne Allah, ba zai yi wa Allah ya zama a ranar lahira, ka san Revelation ɗin tana magana ne akan lahira. Yesu a ranar lahira ya ce, "Those who overcome," wa'innan da suka yi nasara, "I will make them a pillar in the temple." Kaka raba mana gidan, kaka raba mana gidan, kaka raba mana gidan, kaka raba mana gidan. Ya ce, "I will make them a pillar in the temple of my God." Zan mai da su.
Karanta masa aya.
Eh.
A'a, ku bari mu gama wannan tukunna, ku bari mu gama wannan. Na san wannan, wallahi za mu sauka, ba gama wannan ba. Yanzu tambaya a nan gurin shine fa, yanzu idan Yesu shine Allah, ranar lahira ne wannan ke magana, Bible ya faɗa, littafi mai tsarki. Sai Yesu yake cewa, "Those who overcome," waɗannan da suka yi nasara, "I will make them a pillar in the temple of my God." Zan mai da su ginshiki a cikin haikalin Ubangiji na. Never will they go out. Yace ba za su fita waje ba. I will make them, yace, and I will make them, I will write on them the name of my God. Zan rubuta musu sunan Ubangiji na. Yace, and the name of the city of my God. Yace da sunan birnin Ubangiji na, the new Jerusalem which is coming down from my God. Sabon Jerusalem da take saukowa daga gurin Allah na. Da ya fara Allah na, Allah na, Allah na, sai da ya kira sau huɗu. Ƙarshe, dan ya bambanta maka wancan Allah ba shi ba ne, sai ya ce a ƙarshe kuma, "And I will write on you my new name. I will write my new name on you." Zan rubuta maka sabon sunana. Wannan ya raba da wancan. Yanzu shi yanzu idan ya dai a ƙaryata shi, idan gaskiya ya faɗa a nan ko kuma a ƙarya yake ko yana deceiving mutane ne, shine muke so mu gane.
To, don in ba da amsa, ka buɗe Revelation chapter 1. Revelation chapter 1, from verse 15, sai ka haura zuwa 20. Chapter 1 verse 15 to 20.
To, karanta mana.
Ka karanta.
To, ai ka san babun da aka Idon nawa ne wani ba ga ɗazu ma kajewa ne karanta da ka ba, ƙananan rubutu ne da ka karanta.
Ba damuwa, ka karanta. Ban sa glass ba.
Ba ka riƙe abin da zaka faɗa ba.
Ni na riƙe, ni na
To, ka faɗi, to gada mana kawai, gaya mana abin da ke so ka faɗa, yi mu duba.
Wanda yake da ya ka karanta mana, ni ba na so a bakina ne. Chapter 1 verse 15 to 20.
And his feet like those refined in brass.
To 20. Okay.
His feet were like bronze glowing in the furnace. And his voice was like the sound of rushing waters.
To, zai kai bayani kafin a wuce ba.
Bari ya gama.
16. In his right hand he held seven stars, and coming out of his mouth was a sharp, double-edged sword. His face was like the sun shining in all its brilliance. 17. When I saw him, I fell at his feet as though dead. Then he placed his right hand on me and said, "Do not be afraid. I am the first and the last." 18 says, "I am the living one. I was dead, and now look, I am alive forever and ever. And I hold the keys of death and hell." 19. Write therefore what you have seen, what is now and what will take place later. 20. The mystery of the seven stars that you saw in my right hand and of the seven golden lampstands is this. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven lampstands are the seven churches.
Okay.
To.
Now, mun karanta wannan wurin 15 to 20, inda shi John ya samu wani appearance. Waye ne yake magana da shi a wurin?
Ai kai kake ba kai zaka ba da an samu shayi. Mu dai magana da muke gace Yesu ne faɗa.
Jama'a, saurara, shi duk abin da ka gani a Revelation tsakanin John, wanda shi yana cikin the apostle of Jesus Christ, and Jesus Christ himself. Shi Jesus Christ ne mishi revelation abin da zai faru daga baya. Shi ne ya ce, "I am the first and the last, the beginning and the end, the Alpha and the Omega, the one who was dead but I'm living." So ni ba zan je in fara fasara muku mene ma'anan bakwai ɗin nan da kaza da kaza ɗin nan.
Yanzu wancan aya ƙarya take shi Yesu ƙarya
Shi abin da nake so ku fahimta shine, shin Yesu nan da ake maganarsa, Idan ka fahimci abin da na farda da farko, da wannan tambayar ba ta taso ba.
Eh, ai ban fahimta ba, shi yasa dama ta taso.
Eh, shine na gaya maka yana da dual nature.
Yanzu abin nufi nan magana da ya gaskiya
Shi yana da dual nature, shi yana da divinity, yana da humanity.
Eh, yanzu magana da a lahira ne, a duniya ne ko wannan a lahira ya magana?
Wannan Revelation ba abin da ya ba abin da ya zo ne fa.
Eh, nan gaba ba a lahira.
Sannan na biyu, amsa nake son fahimta. Sannan na biyu, na fada da farko cewa idan ka ji kalmansa wani lokaci, sai ka ce kai, wannan ya fi ƙarfi magana mutum. In ka ji maganarsa kuma wani gu, sai ka ce lalle wannan dan adam ne yake magana. So ni yanzu in fara fasara maka dalla dalla ne, ba mu samu wannan.
Yanzu za mu yanzu Saboda lokaci ya za mu kulle.
Saboda haka za mu iya mu In ce ni na yi concluding.
Pastor. Pastor, kana ji ko?
Ka gamsu to, in baka gamsu I've done my
Kana ji a ba damuwa. Dama abin da yasa na kawo maka wannan, fasto, ko saboda kayi magana dual nature ne, sai na kawo maka magana da Yesu zai yi a lahira. A lahira zai yi wannan ba. Kaga a can gurin ya kamata, in dai shi Allah ne a duniya, to ya kamata a lahira ma a ce ya zama Allah.
Amma da ka karanta wurin, ka taba karanta John chapter 11 verse 25?
Ai duk ƙarshe dai gashi a lahira ne.
Ya ce shi, "Who believes in me, I will raise him up on the last day." Ni zan tada shi, kuma mutum na zai tada wani ne?
Yanzu baka gane ba. Yanzu magana shi ce a lahira na fasto.
A to,
Magana shi ce a lahira fa, ba fa a duniya ba. Ya ce yana cewa Allah na, Allah na har sau huɗu.
Abin da zai faru Abba ya sha faɗa ka ai.
To a'a, wai
Akan cross ma, lokacin da yake cross.
Eloi,
Eloi, Eloi, lama sabatani.
Wannan kuna ita a nan duniya ne.
Eh?
Shi yasa na tafi da kai lahira.
Shi wannan Shi saurara, abin da yake nuna a Revelation, a nan duniya ya nuna wa John ai.
Wannan magana shi ce ta lahira. To amma zai faru a lahira.
Ga abin da zai gaba. Ga abin da zai faru a gaba.
To wani rufe maka yanzu. Ka san me yasa na kawo ma wannan? Saboda ka ce yana da dual nature, kamar a duniya ne ake kallon sa kamar a ba ko ake masa kallon ba Allah ba, ko wasu suke gani ba Allah ba. To shi yasa na tafi da kai lahira. Wannan aya a lahira ce.
Shi wannan magana duk a nan yayi.
Eh, amma dai a lahira ne zai faru.
Eh, to abin da zai faru gaba ba.
A lahira gaba.
Ai ba wannan shine annabci kaɗai da ya faɗa ba.
Na gane.
Ai akwai rin da ya ce shine zai yi zai zai judgment a duniya.
To shi kenan, fasto. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Jama'a, mun gode sosai. Ina ganin mun zo kace bayani kan za mu ci gaba. Ni na gode, na gode. Allah ya mana albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙarfafa mu a cikin ban gaskan mu.
Amin, amin.
Ni na gode sosai.
Mun tattauna ba tare da faɗa ba, ba mutu ba da Za mu wato da fasto, haka ake tattaunawa, ba cin mutunci, ba cin fuska, duk fahimtar juna muke tsakanin mu da girma fasto.
Ba faɗa. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya barkaci ƙasar mu Najeriya.
Babanmu ne. Amin, ya ba mu zaman lafiya. A kai a ba lokaci saboda sallah ce. A sha fasto ba ya gaji, ƙyale shi. Fasto ya sha wuya, ƙyale shi, ƙyale fasto tun da zai ke so ta shi wannan.